من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2023 miladiya. Ci gaba da tafsirin da muke yi a wata Ramadan a wannan masallaci mai albarka, masallacin Lamdo Malabo a Ciroma Street a cikin garin Yola. Yau 1 ga wata Ramadan, yau aka fara azumi, kuma al'ada duk lokacin da duran da aka fara azumi muke wato buɗe tafsirinmu. Amma insha Allahu za mu buɗe da wata aya guda ɗaya kafin gobe insha Allah mu ga inda muka kwana a waccar shekaran, mu ɗora daga wannan wajen kamar yadda aka saba kowace shekara. Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul Nahl yana cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Ubangiji ta'ala yana cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah ta'ala yana umarni da adalci wal ihsani da kyautatawa, wa ita'i dhil qurba da kyautatawa ‘yan uwa, wato ba su haƙƙinsu na zumunci. Wa yanha anil fasha'i wal munkar, yana hana alfasha da munanan ayyuka, wal baghi kuma yana hana zalunci. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Allah ta'ala yana muku wa'azi, yana yi muku gargaɗi domin ku wa'azantu. Wannan ayan ana karanta ta a ƙarshen huɗuba galibi, kuma aya ce wanda ta tattaro abubuwa da yawa. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa ajama wa ayatin fil Qur'an li khairin yumtathal wa li sharrin yushtanab qawluhu ta'ala inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani har zuwa ƙarshe. Wato ayan da ta tattaro mafi, ko kuma ayan da tafi kowace tattaro alkhairin da za a ce ka yi da kuma sharrin da za a ce ka nisanta a cikin Alkur'ani, ita ce wannan ayan. Wataƙila shi yasa wasu malamin suka zaɓi a ƙarshen kowane huɗuba a karanta ta saboda wa'azin da ke cikinta.
Inna Allah ya'muru bil adli. Allah ta'ala yana umarni da adalci. Idan an ce Allah yana umarni da abu, ma'anansa yana tilasta bayinsa su yi wannan abu. Duk inda aka ce Allah yana umarni a yi kaza, to wajibi ne a yi wannan abu. Duk inda aka ce Allah ya hana a yi abu, to dole a hannu. Idan Allah ya baka umarni baka bi ba, zai kama ka da wannan, kuma zai ɗanɗana maka azaba saboda ka saba wa umarninsa. Idan ka bi umarnin, zai baka ladan bin wannan umarnin bayan kasancewansa wajibi. A ƙa'ida na malamin tafsiri da usulu shine al'amru yufidul wujub. Umarni yana nuna dole ne kai wannan abu. Umarni yana nuna wajibinka ne ka bi umarnin, umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya umarni da abubuwa guda uku, dole ka yi su. Kamar yadda a wata ayan Ubangiji ta'ala yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Ubangiji ta'ala yana umurtan ku da ku riƙe amana ga waɗanda suka ba ku amana. Idan mutum ya baka amana kowane iri ne, to Allah yana umurtan ka ka riƙe masa amana, kar ka ci masa amana. Amana ne na shugabanci, ko amana ne na dukiya, ko amana ne na aure. Idan ka ci amanar Allah, Allah subhanahu wataala zai kama ka. Kuma Allah ta'ala yana umurtan ku in za ku yi hukunci, ku yi da adalci, ku yi hukunci yadda Allah subhanahu wataala ya tsara. Allah ta'ala ce madalla da abun da yake muku wa'azi da shi. To duk inda ka ji Allah ta'ala ya yi umarni, to dole ne a bi wannan abun. To a nan Allah ta'ala yana umarni da adalci, inna Allah ya'muru bil adl. Kenan yana wajabta muku yin adalci a tsakaninku. Idan kun yi ku samu lada, idan kun ƙi kuma kun cancanci uƙubar Allah subhanahu wa ta'ala. Menene adalci? Shine bawa kowane abu haƙƙinsa, kowane abu ka ajiye shi a mahallinsa, ka yi abun da ya zama dole ka yi, shine adalci. Wasu malamai sun fassara adalci da kalmar la ilaha illallah, wato yana umurtanku da adalci, yana umurtanku da tauhidi. Ita ce kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah, saboda adalci ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin tauhidi haƙƙi ne na Ubangiji ta'ala, bauta wa Allah ta'ala shi kaɗai, kar a masa shirka. Idan baka masa tauhidi ba, baka bauta masa shi kaɗai ba, to ka zalunce shi, kaga baka yi adalci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya goyi Mu'az bin Jabal, ya ce ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi 'ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Manzo sama ya goyi Mu'azu akan jaki, ya ce ya Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayin Allah da haƙƙin bayin Allah akan Allah? Yace Allah da manzonsa su suka sani. Yace haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa shi kaɗai, kada su masa shirka. Wannan shine haƙiƙanin adalci. Haƙƙin bayin Allah akan Allah wanda Allah ya ɗora wa kansa shine bai zai azabtar da duk wanda bai masa shirka ba. Wato duk wanda ya tauhidi ya bauta Allah shi kaɗai yanda ya kamata a bauta masa, Allah ta'ala zai haramta masa wato ainihin shiga wuta. Domin ya yi adalci, ya bauta wanda ya halicce shi shi kaɗai bai masa shirka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa inna Allah harrama 'ala nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bidhalika wajha Allah. Allah ta'ala ya haramta wuta duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yana neman yardan Allah da faɗan la ilaha illallah sa. To babu azzalumi kamar wanda yake yin shirka. Babban adalci shine kai tauhidi, ka bauta wa Allah ta'ala shi kadai.
Sannan yana daga cikin adalci shine ka bi dukkan umarnin da Allah ta'ala ya ce ka yi, kuma ka hannu da dukkan abin da Allah ta'ala ya ce ka bari. Wannan in ka yaka kayi wa kanka adalci, ba za ka jefa kanka a cikin wahala ko azabar Allah ba, saboda ka yi abin da Allah yake so. Idan ko baka yi haka ba, to ka zalunci kanka, baka yi wa kanka adalci ba. Ranar alkiyama Ubangiji ta'ala zai kama ka da barin wajibi da kai, barin sallah da azumi da zakka da aikin haji da bin iyaye da sadar da zumunci da sauransu. Zai kama ka akan wannan laifin ya azabtar da kai. Idan ya azabtar da kai, ai ka zalunci kanka, ba kai wa kanka adalci ba. In ko ka yi su, to za ka samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin ka yi wa kanka adalci. Haka nan ka yi adalci tsakaninka da bayin Allah, shine ka ba su haƙƙinsu, ka ba su abin da suka cancanta, kar ka ha'ince su, kar ka cuce su, kuma kar ka zalunce su. Idan ka ba wa kowa haƙƙinsa, to ka kuɓuta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai maka kyakkyawan sakamako irin na adalai, waɗanda suke yin adalci a cikin al'amuransu da kuma tsakaninsu da jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muqsituna yawmal qiyamati ala manabira min nurin an yamini Rahman wa kilta yadayhi yaminun alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Wasu adalci ranar alkiyama za a ɗora su akan mimbari, wato akan wato wani wuri mai tudu a farfajiyar alkiyama, a haska su, a ɗora su, kowa yana hango su don a ɗaukaka darajarsu. Suna daman Ubangiji subhanahu wataala. Manzo sun ya ce su ne waɗanda suke adalci a cikin hukunce-hukuncensu da dukkan abun da aka jibinta musu na al'amura ko na shugabanci. Saboda haka idan mutum ya zama adali, to Allah ta'ala yana ɗaukaka darajarsa a ranar alkiyama. A cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin da manzala sa ya ce akwai mutane guda bakwai wanda Allah yake sa su a inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwan, akwai imamun adil, wato shugaba wanda yake adali. Duk rikicin da ake a ranar alkiyama da rana da wahalan da ake sha, to Ubangiji subhanahu wataala zai sa su a inuwan al'arshi, ba za su samu wannan matsalan ba, dukkan wanda yake adalci a cikin wato ainihin al'amuransa. Saboda haka wajibi ne ka zama adali tsakaninka da Allah, ka ba shi haƙƙin, ka ba Allah haƙƙinsa, ka zama adali a tsakanin kanka da kanka, shine ka nisanci duk abun da zai zama maka azabar Allah. Ka zama adali a tsakaninka da mutane, shine ka ba su haƙƙinsu na wajibi wanda ya wajaba a kanka. Wannan umarni ne na Ubangiji subhanahu wataala, idan baka yi ba Allah ta'ala zai kama ka. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da kuma kyautatawa. Allah yana umarni ka kyautata tauhidinka, ka kyautata imaninka, ya zama imaninka mai kyau, tauhidinka mai kyau, tacecce, babu shirka a cikinsa. Ka bauta Allah ta'ala shi kaɗai, kar ka haɗa bautan da wani. Ka yi imani irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa al'ummarsa. Allah yana umurtanka ka kyautata ayyukanka, ka bauta wa Allah ta'ala yadda ya kamata a bauta masa. Ka yi bautan irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, tare da ikhlasi, tare da cewa kana yi ne tsakaninka da Allah don Allah ta'ala ya baka lada. Ka bauta Allah kamar kana ganinsa, in haka bai samu ba ka bauta masa tare da ji a zuciyanka yanzu haka Allah ta'ala yana ganinka, domin ka kyautata ibada. Shi yasa manzala sallallahu da mala'ika Jibril ya tambaye shi menene ihsani, kyautata ibada, ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta Allah kamar kana ganinsa, idan baka ganinsa ka tabbata cewa shi yana ganinka. Allah ta'ala yana umarni da kyautata mu'amala a tsakanin al'umma. Ka kyautata mu'amalanka da mutane, ka kyautata alaƙanka da mutane, ya zama ihsani ne tsakaninka da su ba zalunci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kai ji tsoron Allah ta'ala duk inda kake, ko a sirrance ko a ɓoye kake ko a bayyane, ka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Sannan ka bi da kyakkyawa da ka bi da mummuna da kyakkyawa. In ka yi mummunan aiki to ka biyo da kyakkyawan aiki, ka kyautata kenan.
Wannan kyakkyawan aikin sai ya shafe mummunan. Ka yi wani laifi, ka yi nadama, ka tuba zuwa ga Allah ta'ala, ka bi shi da kyakkyawa kenan. Sannan ka dage wajen ayyukan alkhairi domin su zo su binne wannan mummunan aikin da kai, kamar yadda Ubangiji ta'ala ke cewa aqimi salata tarafaina.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah ta'ala ya ce ka tsaye da sallah a lokacin da rana ta karkata a za la'asar da kuma dare idan ya shiga magariba da isha. Ubangiji ta'ala ya ce kyakkyawan aiki yana tafiyar da munanan ayyuka. Wannan wa'azi ne da gargaɗi ga waɗanda suke gargaɗuwa. Saboda haka duk lokacin da ka ji ka yi wani mummunan aiki, to ka bi da shi da kyakkyawa. Allah yana umarni da wannan kyautatawa. Wala turkhi fi salihati ila gadin wa rubba gadin ya'ti wa anta faqidu. Madha amsuka almadhi shahidan mu'addala wa aqabahu yawmun alayka shahidu wa in kunta bil amsi iqtarafta isa'atan wa badir bi isanin wa anta Hamidu. Wato idan jiya ka yi wani mummunan aiki, to ka gaggauta yin wani kyakkyawa domin ya shafe wannan mummunan, sai a yi ba maka a wannan babi. To saboda haka ka kyautata, sannan ka yi mutane mu'amala mai kyau, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Allah yana umarni da kyautatawa, da haƙuri, da afuwa, da kyauta, da kiyaye haƙƙin ɗan uwanka, da kyautata masa mu'amala, sakin fiska, da dariya, da murmushi, da duk abin da ya kamata a yi na kyautatawa wanda zai sa ɗan uwanka ya zama yana cikin farin ciki, to ka zama mai irin wato ainihin wannan. Ubangiji ta'ala ya yi umarni da kyautatawa, sannan ya ce wa ita'i dhil qurba, yana umarni da bawa ‘yan uwa haƙƙinsu, wato kyautata ‘yan uwa shine sadar da zumunci. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ta wa ati zal qurba haqqahu wal miskin, ka bawa wato ‘yan uwa haƙƙinsu da miskinai. To Allah ta'ala yana umurtanka da yin zumunci, shine kyautatawa ‘yan uwa da bibiyar lamarinsu, da ziyartansu, da damuwa da damuwarsu. In sun shiga damuwa, kai ma ka shiga damuwa. Idan sun shiga abun farin ciki, to kai ma kana cikin farin ciki. Idan har wato suka shiga wani abu na ɓacin rai, to kai ma ya zama kana tare da wannan ɓacin rai. Ma'ana al'amuran ‘yan uwanka ya dame ka, ya zama kana kyautata musu, kana fidda su daga cikin matsalolin da suke ciki gwargwadon iyawanka. Wannan shi ake cewa sadar da zumunci, wanda yake sa albarka na rayuwa kuma yake sa albarka na dukiya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasir rahimahu. Duk wanda yake son a sa albarka a rayuwansa, a yalwata masa arzikinsa, ya zama akwai albarka arzikinsa, to ya dinga sadar da zumuncinsa. Sadar da zumunci yana kyautata wato rayuwar mutum da kuma wato sa albarka a cikin dukiyarsa. To wannan shine umarni na uku da Allah ta'ala ya bayar a wannan ayan. Shi ko rashin kyautata ƴan uwa yakan sa mutum wato ya zama babu albarka a rayuwansa, sannan dukiyarsa ba za ta yi albarka ba. Kuma sannan shi zumuncin yana addu'a, yana cewa man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Duk wanda ya sadar da ni, Allah ya sadar da shi da rahmarsa da tausayawansa da alkhairinsa. Wanda ya yanke ni kuma Allah ya yanke masa rahma da alkhairai. Saboda haka zumuncin kansa addu'a yake na alkhairi ga masu sadar da shi, sannan da addu'a na shari ga waɗanda suke wato ainihin yanke zumunci. Saboda haka kuma yanke zumunci babban laifi ne wanda tun a nan duniya Ubangiji subhanahu wataala yake nuna wa mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani laifi da mutum zai yi wanda ya cancanci a masa uquba a nan duniya, sannan kuma a ajiye masa azaba a lahira, kamar yanke zumunci da zalunci. Mutum ya zama bai yana cutar da ƴan uwansa, bai damu da harkansu ba. To tun a nan duniya zaka ga sakayya kafin ka je lahira. To haka nan wanda yake azzalumi mai zalunci, shi ma a nan Allah subhanahu wataala zai gaggauto masa da uquba tun a nan duniya kafin ya je wato ainihin lahira. Haka mutumin da yake musgunawa iyayensa, Bai damu da damuwan iyayensa ba, baya kulawa da su, to shi ma tun a nan duniya zai gani kafin a je lahira, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ithnani yu'ajjiluhum Allah albaghi wa uququl walidain. Abubuwa guda biyu Allah yana gaggauta sakamakon su tun a nan duniya, shine zalunci da kuma wato cutar da iyaye. To ina abubuwa guda uku su ne Allah ya umarni da su a wannan aya: adalci, kyautatawa, sannan kuma da wato sadar da zumunci. Sannan kuma sai hani ga abubuwa wato guda uku, shine wa yanha anil fashai wal munkar. Allah yana hana alfasha wal munkar, wa yanha anil fashai wal munkar wal baghi. Yana hana alfasha da munanan ayyuka da kuma zalunci. Duk abin da aka ce Allah ta'ala ya hana, to ma'ana zai yi uquba ga dukkan wanda ya yi shi, wanda kuma ya bari Allah ta'ala zai ba shi lada. Saboda haka ƙa'ida ta malamin usulu da tafsiri shine annahyu yufidu tahrim, wato hani yana nuna haramci ne kai wannan abu. In Allah ya hana abu, to haramun ne kai. Idan manzo sama ya hana abu, haramun ne kai wannan abu. Shi ko haramun in kai shi ka cancanci Allah ya maka uquba a lahira. Idan ka bari kuma don Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai baka lada saboda ka bar wato ainihin wannan abun. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya hana wa'innan abubuwa guda uku. Abu na farko, ya hana alfasha, wa yanha anil fahsha'i. Alfasha shine mummunan aiki wanda munin sa ya kai matuƙa, kamar a ce zina alfasha ne, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Ubangiji ta'ala ce kar ka kusanci zina, domin zina alfasha ne kuma mummunan aiki ne. Saboda haka zina shine babban alfasha, aiki na ƙazanta, mummunan aiki wannan ma an ce alfasha kawai galibi abin da yake tafiya zuwa ga fahimtar mutane shine zina. To kaga yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya haramta kuma ya yi uquba a kansa tun a nan duniya. Idan an kawo mutum, idan ya taɓa aure ma jefe shi ake yi har ya tafi lahira. Idan bai taɓa aure ba a masa bulala 100. Saboda haka wannan mummunan aiki ne, ga kuma uquba ta lahira da take jiran mutum. Kuma sannan zina yana zubar da mutunci, yana jawo cututtuka daban-daban, yana jawo talauci, yakan sa mutum da ya zama mutumin banza wanda ba a ganinsa da kima da daraja a cikin al'ummarsa. To Allah ta'ala ya hana wannan alfashan. Ubangiji subhanahu wataala ya hana duk wata magana da zaka faɗa mai muni ko mai batsa. Ubangiji ta'ala ya hana wannan. Shi yasa manzo Allah sama yake cewa laysal mu'minu bid'ani walal la'ani walal fahishil bazi. Mu'mini ba mai yawan tsinuwa ba ne. Mumini ba mai yawan sukan bayin Allah ba ne. Mumini ba mai alfasha ba ne, wato ba mai maganganu ne na banza na ashar ba ko su munanan maganganu ba. Sannan mumini ba mai yin batsa ba ne, baya maganganu na batsa. Duka wannan Ubangiji subhanahu wataala ya haramta kuma ya ce kada a yi. Ubangiji ta'ala yana faɗa ta sura yana cewa qul inna ma harrama rabbi alfawahish.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ubangiji ta'ala ce ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala hana alfasha wanda ya bayyana da wanda ya buya. Allah ta'ala bai yadda da alfasha ba, su ne munanan ayyuka wanda suka kai matuƙa ko munanan maganganu wanda suka kai matuƙa a wajen muni. Allah ta'ala ya hana alfasha. Wal inna ma harrama rabbi alfasha ma zahara minha wa ma batan wal ithm wal baghi bi ghairi haqq. Ya hana ayyuka na sabon Allah, ya hana zalunci, ya hana zalunci ba tare da haƙƙi ba. Dama in ka ji an yi zalunci to babu wani haƙƙi ne, cin haƙƙin ɗan adam za mu zo kansa, da cin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ta'ala ya hana wannan, kuma ya hana ka ƙirƙiri magana ka danganta wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala alhalin bai faɗa ba, shine yi wa Allah ta'ala ƙarya. Ka faɗi magana ka ce Allah ya ce ba tare da kana da wani wato ainihin hujja ba. To Ubangiji ta'ala Ya hana duk wani abu mummuna wanda muninsa ya bayyana ko ya kai matuƙa, in an faɗe shi ma babu daɗi lokacin da zaka ji shi a kunnenka ko ka ga an aikata shi. Allah ta'ala ya hana wannan. Sannan inna la ya amuru abun nan wa yanha anil fashai wal munkar, ya hana munkar. Munkar shine kowane irin mummunan aiki ko da muninsa bai kai matuƙa ba. Al munkarat su ne ayyuka munana da ake yin su a zahiri, wanda in bawan Allah ya gani zai yi inkarin su, zai ce wannan bai dace ba, bai kamata a yi kaza ba. To wannan su ake cewa wato ainihin munkar. Ko da ba su kai a ce musu kaba'ira ba, wato manya-manyan laifuffuka ba, su ma haramun ne, haramun ne ka yi wa'innan ayyuka ɗin. Ubangiji subhanahu wataala in ya haramta abu ka nisance shi kawai. Kar ka ce ai wannan ƙarami ne, kaman kallon mace ko taɓa jikinta. Kar ka ce ai wannan bai kai zina ba. To ai shi ma mummunan aiki ne da Allah ta'ala ya haramta shi, kuma Allah ta'ala zai iya fushi da kai da sababin wannan mummunan aikin, shi ne ya zama sababin zuwanka wato ainihin wutar jahannama. Kamar yadda manzo sun ake cewa inna Allah la yatakallamu bi innal abda la yatakallamu bi kalmatin min sakhatillah la yulqi laha balan fayahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mutum yakan faɗi wata magana mummuna wanda za ta jawo masa fushin Allah subhanahu wataala, amma shi ba ganin ma cewa wani abu mummuna yayi, amma abun babba ne a wurin Allah ta'ala. Sai wannan ya ja masa fushin Allah a jefa shi a wutar jahannama tafiyan shekara 70 yana sulmuyawa a cikinta. To karkare na laifi ka ce ai wannan ƙarami ne, a'a, ka duba wanda kake sabawa din, Ubangiji ne subhanahu wataala mahaliccinka, baka san da wani laifi zai fushi da kai ba, baka san da wani laifi ba ne. Wata mata ta daure kyanwa, wato kudiya muzuru, ta hana ta abinci har ta mutu, Allah ta'ala ya sa ta a wutar jahannama da sababin wannan. Ita ba ta ɗaukan, tana ganin kamar wata dabba ne ma mara kima, ba wani abu ba ne, amma ta hana ta abinci har ta mutu, sai ta shiga wutar jahannama. Bata batta kuma ta tafi ta je ta ci abinci ba. So za ka yi aiki kai a ganinka ba wani abu ba ne, amma Allah ta'ala kuma yana ganin wani abu ne, sai ya zama sababin shiganka wutan jahannama saboda Allah ya yi fushi da kai da sababin wannan. Shi yasa tsoron Allah shine karkace wannan laifin ƙarami ne ba matsala ba ne, a'a, tsoron Allah shine da ƙaramin laifi da babba duka nisance su. Imam Shafi yana cewa khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasnaka mashin fawqa dhahri shauki yahzaru ma yara. Ka bar laifi babba da ƙarami, wannan shi ake cewa wato ainihin laifi, abin nan shi ake cewa tsoron Allah. Ka dinga tafiya a rayuwanka kamar kana tafiya a hanya mai kaya, kana tsoron kar ka je ka taka wato ainihin kaya. To haka nan duk abin da Allah ya haramta sai ka kauce masa. Kuma ƙananan laifuka in kana yin su suna taruwa suna taruwa sai su zama manya. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud yake cewa la saghirata ma al-israr, ai babu wani ƙaramin laifi in ka ci gaba da yi. Laifi ƙarami yana zama babba. Ko ɗan adam ka lura, zaka iya masa wani babban laifi sai ya zama bai fushi da kai ba, amma lokacin abu kaɗan zaka masa kuma sai ya fushi da kai. Matarka ka mata mai babban laifi ba ta fushi da kai, wani abu kaɗan sai ta fushi da kai. Mijinki ki wani abu babba sai ki ɗauka in ya zo zai tada duniyan nan, amma sai ya zama ya yafe bai damu ba. In ki wani ƙarami kuma sai ya fushi da ke. Iyayenka za ka wani laifi ba su yi fushi da kai ba, sai kai wanda bai kai shi ba kuma sai su yi fushi da kai. To Ubangiji ta'ala baka san da wani laifin ne zai kama ka ba. To Allah ta'ala yana umarni da a bar munanan ayyuka kowane iri ne, duk abin da shari'a ta yi inkarinsa to kawai ka nisance shi, shine zaman lafiyanka a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa yanha anil fashai wal munkari wal baghi. Allah yana hana wato ainihin zalunci, shine kishiyan adalci kenan. Zalunci shine ka hana wani haƙƙinsa ko ka tauye masa. Babban zalunci shine shirka da kafirci, cin haƙƙin Allah ne subhanahu wataala. Don haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa kada su masa shirka. Idan sun yi masa shirka to sun zalunce shi, kuma Allah ta'ala ba zai ƙyale su ba. Duk wanda ya zalunci Allah, ma'ana yi wa Allah ta'ala shirka, ya mutu akan haka makomarsa wutar jahannama ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya hakaito mana wa'azin da yake yi a wannan Luqmanul Hakim yake yi wa ɗansa, yana cewa ya bunayya la tushrik billah.
وإذ قال لقمان لابنه يا بني لا تشرك بالله. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Ubangiji ta'ala ya ce, ya Rasulullah, ka ambaci lokacin da wato annabi abin da annabi Luqman, kai sorry, ba annabi ba ne, zance mafi inganci. Ka ambaci lokacin da Luqman, ko ka tina lokacin da Luqman yake umurtan ɗansa, yana masa wa'azi, yana cewa ya ɗana, kar ka yi wa Allah shirka domin kar ka yi wa Allah shirka domin shirka zalunci ne babba. Saboda haka idan ka yi wa Allah ta'ala shirka, to ka zalunci Ubangiji ne subhanahu wataala, Allah ta'ala bai zai ƙyale ka ba. In ka mutu a kai bai zai gafarta maka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah ba gafartawa. Sannan zaka shiga wutar jahannama kuma ba za babu fita. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda ya Allah ta'ala shirka, an haramta masa aljanna, mako masa wutar jahannama ne. To kaga babban zalunci shine zalunci tsakaninka da Ubangiji ta'ala, shine kai masa shirka. Ka gyara tauhidinka shine wato ainihin adalci. Ubangiji ta'ala yana cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Ubangiji ta'ala ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, wayannan suna da aminci ranar alkiyama. Wato za su tashi lafiya garo ranar alkiyama, ba su da tsoro da tashin hankali. Kuma wayannan su ne shiryayyu a nan duniya. Waɗanda suka yi imani ba su haɗa imaninsu da zalunci ba. To lokacin da ayan ta sauka, sabon manzala sama sun ɗauka ana nufin ƙaramin zalunci irin ka je ka saɓa wa Allah ta'ala ko kai wani laifi na zunubi. To sai hankalinsu ya tashi, suka ce wannan sai musu nauyi, sai suka ce ya Rasulullah, ayyuna lam yazlim nafsahu, waye a cikin wanda bai zalunci kansa ba? Kuma an ce in ka zalunci kanka ba za ka tashi cikin aminci ba ranar alkiyama. To sai manzo sama sai ce abin da ake nufi da zalunci a nan shine shirka. Ba ku ji a faɗin ba wani bawan Allah salihi yana yi wa ɗansa wa'azi yana cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yana cewa ya ɗana kar ka yi wa Allah shirka, shirka zalunci ne babba. Yace to zalunci ake nufi. Saboda haka duk mushriki azzalumi ne, duk kafiri azzalumi ne, wal kafiruna humu zalimun. Duk wani wanda yake wa Allah ta'ala shirka babban azzalumi ne, ko da yana amsa sunan musulunci, idan yana yin wani abu na nau'i na shirka, ko yana ɗaga hannu ya roƙi wani, ko ya kabari sujjada, ko ya ƙaunaci aljannansa a wajen wani, ko wani ne yake gaje sa shi a wutar jahannama ba Allah ba, ya yi wa Allah ta'ala shirka, ko ya so wani kamar yadda ake son Allah. To wannan babban azzalumi ne. Sannan akwai zalunci zulmul insani nafsahu, mutum ya zalunci kansa, wato shine ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani sabon Allah da kai, to kana zaluntan kanka ne, domin masifar abun yana komawa kanka. Zunubanka ana nan ana rubuta maka, sai ka je lahira a jefa ka a wutar jahannama, kaga ka zalunci kanka. Gangan jikinka nan ka jawo masa za a azabtar da shi, ruhinka ka jawo masa azaba, rashin kwanciyar hankali da baƙin ciki da wahala, ka zalunci kanka. Saboda haka duk wanda yake sabon Allah to azzalumin kansa ne, yana zaluntan kansa, zai jawa kansa uquba da azaba ranar alkiyama. To Allah yana hana ka zalunci kanka. Sannan akwai zalunci na bayin Allah, shi ma Allah ya hana shi, duk yana cikin zalunci. Wato shine ka ci haƙƙin wani, wani haƙƙin sai biyo hannunka ka ci, ka ce ba za ka bayar ba, ko ka sa shi aiki ka ƙi biyansa, ko mace ne ta ƙi ba mijinta haƙƙinsa, namiji ya ƙi ba mace haƙƙinta matarsa, ɗa ya ƙi ba iyaye haƙƙi, iyaye su ƙi ba ‘ya'ya haƙƙinsu, duka wannan zalunci ne. Ka ci dukiyan wani da ɓarna, ka masa sata, ko ka masa fashi da makami, ko ka masa ƙwace, ko ka ha'ince shi, duka wannan zalunci ne tsakanin mutum da bayin Allah. To wannan zaluncin babban zalunci ne wanda Allah ta'ala baya gafarta shi, baya gafarta shi sai in mai haƙƙin ya gafarta maka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man kana indahu li akhihi mazlamatun falyatahallalhu al-yawma min qabli alla yakuna thamma dinarun wala dirham. Duk wanda wato ya san cewa ya zalunci dan uwansa, to ya je su wanye fa, ya biya shi haƙƙinsa ko ya nemi dan uwan ya yafe masa tun kafin a je lahira, ranan da babu zinari, babu dinari, babu azurfa, to babu kuɗi kenan. Ba za ka yi, ba zai yi ka biya shi a lahira da kuɗi ba, sai dai in kana da kyawun ayyuka a ɗiba a bashi kai ko ka tafi wuta. In baka da kyawun ayyuka a ɗebi zunubansa A rage masa kaya a ɗora maka shi, ƙila ya tafi aljanna, kai kuma ka tafi wutar jahannama. To kaga wannan zaluncin yana da haɗari. Manzo Allah sama ya tambayi sahabban sa ya ce atadruna manil muflis? Kun san wane ne muflis, wanda wato yayi arziki ya kare? Suka ce wanda ya arziki ya kare, wanda bai da kuɗi, bai da kadara. Manzo sama ya ce a'a, ba wannan, ba shi ba ne, ba shi nake nufi ba, wannan ƙaramin talaka kenan, ana nufin talakan lahira. Yace al muflisu man ya'ti yawm al qiyamati bi salatin tammatin wa siyamin tamin wa hajjin tamin wa ya'ti faqad shatama hadha wa daraba hadha wa zalama hadha wa safaka dama hadha wa yuda hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi hatta idza faniyat hasanatuhu ukhidhat sayyi'atu sahibihi faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Yace wanda yake mai arziki ya talauce shine wanda zai zo ranar kiyama, sallarsa cikakkiya, azuminsa cikakkiya, aikin duk ayyukan ladansa a cike, amma sai a ce ya zagi wannan, ko ya bugi wannan, ko ya zalunci wannan, ko ya zudda jinin wannan. Sai a dinga ɗaukan kyan ayyukansa a ba wannan, a ɗauka a ba wannan, a ɗauka a ba wannan. Idan kyawun ayyukan suka ƙare, sai a ɗauki zunuban waɗanda ya zalunta wanda ba a biya su ba, sai a dinga ɗora masa, ana zuba masa, a ƙarshe sai a je a jefa shi a wutar jahannama. Kaga duk sallan da yayi da ibadan da yayi, a sai wasu yake yi wa. Kana qiyamul laili, kana azumi, kana karatu alqur'ani, kana sadar da zumunci, amma kana zaluntar mutane, a sai su kake wa wannan ibadan. Kila su suna can ma suna sharholiyansu. Sai ka je ranar alkiyama a ɗauki ladan sai a ba su, ko alhakin da suke yin a ɗiba sai a ɗora maka. Ka kai aikin banza kenan. To wannan zaluncin Allah ta'ala ya haramta shi. Manzo Allah sama ya ce Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin hadisi kudusi, ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bayina, ni na haramta wa kaina zalunci, kuma na sanya zalunci ya zama haramun a tsakaninku, kar ku zalunci junanku, kar wani ya dai zalunci dan uwansa. To Allah ta'ala baya zalunci, kuma bai yadda bayinsa su yi zalunci ba. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra, ko kwan zarra Allah bai zai zalunci bayinsa ba. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Allah ba zaluntan bayinsa, kuma ya haramta ai zalunci, kuma in kai zalunci Allah zai kama ka, ko bai kama ka yanzu ba to nan gaba zai kama ka. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akazahu lam yuflitu. Allah yakan saurara wa azzalimi wani lokacin ya zama bai zai kama shi ba take, amma yana masa talala, yana ɗan jiransa sai zuwa gaba ya kama shi ta yanda bai zai kubuce masa ba. Saboda haka ma'ana zai azabtar da shi azaba mai tsanani. Kar ka ga wai kana zalunci Allah ya barka kana walwala, akwai ranar kin dillanci, akwai ran da Allah ta'ala zai kama ka. To Ubangiji ta'ala yana hana zalunci. In Allah ya baka iko ko shugabanci, ko kana sama da wani, ko kuma Allah ya ɗora ka akan wasu, to kar ka yadda kai zalunci. Idan kai zalunci Allah sai ya kama ka tun a nan duniya kafin a je lahira. Kuma duk addu'o'in da suke yi maka na Allah ya isa, da Allah ya saka musu, wannan addu'o'in Allah na karɓa. Don manzo sama ya ce abun nan, ittaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ka ji tsoron addu'an wanda ka zalunta, domin ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Allah yana karɓa. In ya ce Allah ya isa, ni ban yafe ba, Allah ya isa, sai Allah ya saka min, to sai Allah ya amsa wannan addu'an, sai ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Na rantse da izza na da girma na sai na taimake ka ko da ba yanzu ba ne. Allah sai ya bi masa haƙƙinsa. So da ka ji tsoron addu'an wanda kake zalunta. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa inna fa abunna la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran wa zullu yufdi uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynu llahi lam tanami. Kada kai zalunci ko da kana da iko, domin zalunci ƙarshensa zai mai da kai zuwa ga nadama ne, sai ka yi nadama. Yace za ka zo kai zalunci ka kwanta ka kama bacci, amma wanda ka zalunta kuma baya bacci, yana nan yana mummunar addu'a a kanka, kuma Ubangiji ta'ala baya bacci, zai karɓi wannan addu'a din. So da haka Allah ta'ala ya haramta wato ainihin zalunci. Wannan abubuwa guda uku, da alfasha, da munanan ayyuka na sabon Allah, da kuma wato abin nan zalunci, Ubangiji ta'ala ya haramta su a wannan ayan. Da ya umarni da abubuwa guda uku, ya hana abubuwa guda uku, sai ce ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ya'izukum, Allah yana muku wa'azi, wato yana cewa ku yi wannan abu alkhairi ne, ku bar wannan abu sharri ne, shine ma'anan wa'azi. Yana muku gargaɗi domin me? La'allakum tadhakkarun, domin ku wa'azantu, ku faɗaka.
Don ku tinata, in da ka manta ne ma to yanzu ka tinatu. Wato ana tinatar da kai ka tinatu, ka zama mai tunani, ka farka daga baccin da kake yi, ka gane cewa wannan abu mai haɗari ne. La'allakum tadhakkarun, don ku wa'azantu. La'alla tana zuwa littaraji, tana zuwa lil ishfaq, tana zuwa kuma litta'lil. La'alla littaraji, wato wani lokaci sai ta zo tana sai ta ba da ma'anan wato ana tamanin wani abu, ana tamanin wani abu, shine ma'anan la'alla. Kaman ka ce la'alla al-musafira yaqdum, wataƙila matafiyin zai dawo, wato kana fatan ya dawo. La'alla ɗaliba yanjah, ɗalibin zai ci jaraba, wataƙila ɗalibin ya ci jaraba, kana fatan ya ci jarabawa ne. Akwai la'alla lil ishfaq ta tsoro, la'alla al marida ya mutu, wataƙila mara lafiyan ya rasu, ma'ana kana tsorace kada fa mara lafiyan ya rasu. To akwai kuma lil ta'lil wanda take nuna dun abun aka yi abun, kamar ya allazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya kun ɗauka imani, ku ji tsoron ku, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wanda suke kafin ku domin ku zama masu tsoron Allah. La'allakum tattaqun, don ku zama masu tsoron Allah aka wajabta azumi. In kun yi azumi za ku zama masu tsoron Allah. To duk la'alla da take zuwa Qur'ani tana zuwa da irin wannan ma'anan ne sai guda ɗaya. La'allakum tattaqun, don ku zama masu tsoron Allah. La'allakum tadhakkarun ko tatadhakkarun, domin ku zama masu wa'azantuwa. Sai la'alla guda ɗaya ita ne ta zo da ma'anan tarajji, shine la tadari la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. In ka saki matarka, don Allah kar ka kore ta daga gidan saki ɗaya ko na biyu, domin baka sani ba kila in ka ganta kai sha'awan ka mai da ita, shine la'alla. Wataƙila Allah ya sadar da wani al'aman kenan, wataƙila zai yi ka ganta ta baka tausayi ko ta burge ka sai ka mai da ita. Amma duk sauran la'alla da ke cikin Alƙur'ani na nuna don kaza. Saboda haka la'allakum tatadhakkarun, domin ku wa'azantu, domin ku tina cewa Allah ta'ala ya ce ayi ku yi, ku tina cewa Allah ya ce a bari, wato ainihin ku bari. Shi yasa Allah ta'ala yake muku wa'azi. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai gobe kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya a tafsirinmu na bara. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace an ce idan ka tsare kyanwa ka hana ta abinci har ta mutu za ka shiga wuta. To idan kuma kai tarko sai ka kama gafiya, burgu kenan ko, sai ka tsare shi ka ƙi ka fidda shi a tarkon har ya mutu, to shi fa ka yi laifi ko ba kai ba? Ba kai laifi ba, ka yi daidai. Saboda gafiya tana cutarwa, duk abin da yake cutarwa ya halatta a kashe shi. Saboda haka yana cutarwa ne, shi yasa ka yi masa wannan uquban, domin ka kashe shi ko ka sa shi a cikin wani keji ka rabu da shi, wannan ba kai laifi ba wajen Allah. Na'am.
Wannan yana roƙon malam ne da yan uwa sa mahaifin shi a cikin addu'a saboda mahaifin ya rasu, a sanya cikin addu'a, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi.
To Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya sa rahama a cikin kabarinsa. Ina ganin shi kenan ko Allah da sai gobe. Mutum ne ya yi sallah da najasa a tufafinsa bai sani ba, sai daga baya ya gane bayan ya gama sallan. Yanzu ya gane zai rama sallan ko bai zai rama ba? Bai zai rama ba. Domin gusar da najasa wajibi ne ma azzikri wal qudra. Sai in ka tina kuma ka da ikon ka gusar da ita ya zama wajibi. Manzala sassama ya yi sallah da najasa a takalminsa har ya yi wasu rakawo'i, malaka Jibril ya gaya masa sai jefar da takalmin kuma ya ci gaba da sallah bai yanke ba. Kaga rakawo'in da yayin tunda bai san akwai najasa ba sun yi, shi yasa bai yanke ya sake sabuwar sallah ba. Duk wanda ya sallah da najasa a jikinsa ko a inda yake sallah ko a rigansa ko a tufafinsa, sai da ya gama sallan sai ya tina, to sallansa ta yi. Idan kuma yana cikin yin ya tina, in ba dama ya cire, in riga ne ko wando, to nan kuma zai je canja tufafi ya zo ya sake sallah. Amma in kaman takalmi ne sai jefar da shi, in hula ne sai jefar da hulan ya ci gaba da sallansa kuma sallarsa ta yi. Na'am.
Allah ya samu dace. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. In mun buɗe tambayan bakin nan ba mu san ran da za ta kare ba. Yawa, to za kai tunda ba mu yi kashedi ba, kai kadai me tambayan ka? Na'am? Wai Maryam ta yi aure bayan ta haifi Annabi Isa? A tarihi bai nuna za ta yi aure ba kwata-kwata bayan ta haifi Annabi Isa. Kuma akwai hadisi da ya nuna cewa manzala sassama zai aure ta a aljanna ranar alkiyama. Yasa ake ce mata abin nan Maryamul Azra. Azra ma'ana ba wanda ya buɗe budurcinta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.